Sunana Zainab Idris daga shahararriyar tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Sanin kowa ne dai cewa dala ta taka muhimmiyar rawa a ƙasar mu Najeriya sakamakon tashin gwauron zabo da ta yi. Hakan ya sa kayayyakin masarufi a ƙasar mu Najeriya su ma suka yi tashin gwauron zabo, wanda yawanci a ƙasar mu masu cin abinci sau biyu a rana sai an ƙirga. Sai kuma yau gashi kwatsam sanarwa ya fito cewa farashin dala ya sauka warwas a kasuwannin duniya, a inda a farashin gwamnati ana samun dala Amurka ta kai ₦800, a yayin da 'yan kasuwa suke sai da dala akan ₦1,100. Hakan ya sanya wasu kayayyakin masarufi suka sauka a wasu daga cikin kasuwanninmu a nan ƙasa Najeriya. Sai dai kuma wasu na kukan cewa duk da saukan farashin dala da hauhawan farashin naira bai sanya kayayyakin masarufi sun sauka a wasu daga cikin kasuwanninmu ba. Ko me za ku iya cewa dangane da wannan lamarin? Mu haɗu a comment section. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryen masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa a shahararriyar tashar nan ta mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram Dimokuraɗiyya TV ko shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai kuma wanda ya haɗa mu da ku kuka gan mu kuka ji mu rangaɗas Ibrahim IBY. Sai ni da na gabatar muku Zainab Idris muke cewa mu kasance lafiya.